Sai aka sa mata maɗaurai, manya-manyan duwatsu suke kakkare ta. Inda suke da yawan duwatsu, sai ga suna da sauƙin girgizar ƙasa. Mu Allah ya taimake mu, ba irin manya-manyan ƙasashen Turawa wanda su wuraren su za ku ji lokaci kaɗan ana girgiza, lokaci kaɗan ana girgizar ƙasa. Kuma wannan ɗan cewa abin nan da Allah ya faɗi tabbas ne zai faru. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, alamun tashin ƙiyama ƙasa za ta yi girgiza, za ta afka da mutane cikinta gaba ɗaya. Wannan lokacin zuwan shi na ƙarshe duka duniya ne za a yi, kowa zai afka. Don Allah ya tabbatar mana cewa akwai wannan abu haka yake, shi yasa ake gwada mana a wasu ƙasashen kaɗan haka, a nuna mana mu yi shiri. Duk abubuwan da Allah ya faɗi yana nuna mana don ya zama misali. Wa idhal biharu hujjirat, an ce in tekuna suka fashe ruwa zai malala. Kun ga shi ma sai Allah ya gwada mana da tsunami. An yi tsunami, mun ga yadda ruwa yake. So da abin da Allah ya faɗi sai ya tabbatar mana cewa abin nan zai faru. To wannan ƙasan akan ruwa take, kun ga a hannun Allah muke. In ya ga dama sai ya saki ƙasan sai ta nutse a cikin ruwa. Tare da haka ya sa duwatsu ya kakkafe suka zama maɗaurai don ƙasan kar ta riƙa raurawa da mu. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Fussilat yake cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha, kuma sanya duwatsu a samanta su ne maɗauran ƙasa. Wa baraka fiha, ya sa ma ƙasan albarka, mu haƙa ta mai shuka mu sami abin da za mu ci, ta riƙe mana ruwa, a sako mana da ma'adanai mu shiga cikinta mu tona mu samu. Duk aikin da Allah ya yi mana ne. Wa ƙaddara fiha aqwataha, Allah ya ƙaddara mata abincinta. Daga ƙasa muke noma mu sami abin da za mu ci. Kuma tattalin arzikin duniya na mafi alkhairi mafi tsada shine noma. Noma ya fi komai zama abu mai albarka a cikin abubuwan da muke kallo. Wannan wanda muke gani zai zo ya ƙare, amma ƙasa ai ba ta ƙarewa, tana nan yadda take. Allah ya ba mu arzikinta, mun gode. Za a zo lokacin da za mu yi shugabannin da za su yi ma ƙasan aiki, za a dawo da mahimmancin noman. In ne yanzu ba su yi, na gaba za su yi, insha Allahu. Wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin. Allah ya ƙaddara ma ƙasa abincinta a kwanaki huɗu. A kwanaki huɗu aka yi sama kwana 2, aka yi ƙasa kwana 2, aka ƙaddara mata abinta kwana 2, ba su ne kwanaki 6 ba? Haka Allah ya ce. Ila khalaqa sama wa ambata fiha min kulli zawjin zawjayn ithnayn. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake tsirar da ƙasa bayan an yi ruwa da ta bushe, Fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat, sai ƙasa ta kunkumbura, sai ta tsatsage, wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai ta tsirar da dukkan wani nau'in abu, nau'i biyu, namiji da mace, wanda za mu amfana da shi, mata'an lakum wa li'an'amikum, don jin daɗinku da kuma jin daɗin dabbobinku. To Allah ya yi wannan nau'i biyu dilalatan lil albabi, wannan nuni ne ga masu hankali, min jami'i ma yahtajul ibad, daga dukkan abin da bayi ke buƙata, ilaihi, zuwa gare shi, fi shata'ihim wa sayfihim, fi shita'ihim wa sayfihim, cikin lokacin zafi da lokacin sanyi, duk wani yanayi, wali kulli ma yahtajuna ilayhi, da duk abin da suke buƙata zuwa gare shi, wa yamlikuna, suke mallaka, min hayawanin, na dabbobi, a nan bainahum, a tsakaninsu. Allah ya yi wannan abin, ya tattale shi don mu, don alkhairinmu. Wa bada'a khalqal insani min tin. A cikin zuwa sujada Allah ya ce sai ya fara halittan ɗan adam daga tabo, shine halittan kakanmu Adam alaihi salatu wassalam. Kun ga shi Allah ya halicce shi da tabo, Allah ya mulmula shi, ya yi shi da hannun shi masu daraja, masu tsarki. Babu wani mutum kaman Adam. Duk wanda za ka gan shi mutum kuma tsatso ne, tsatson Adam ɗin ne, amma asalin shi ne Adam alaihi salatu wassalam. Ya sake cewa waje alal naslahu min sulalatin min tin min ma'in mahin. Allah ya sanya asalin halittar mutum daga tsatso, daga ruwa wulaƙantacce, shine ruwan maniyi. Duk wani wanda za ka gani yau a duniya, asalin shi wannan wulaƙantaccen ruwan, ruwan maniyi wulaƙantacce, wanda in ya fita daga jikinka sai ka yi wanka, in ya taɓa ka sai ka wanke wurin. Daga shi aka halicce ka, shi ne asalin halittanka, kakka manta ya kai ɗan adam. Daga wannan ruwan wulaƙantacce ko ƙasƙantacce, wannan ayan masu wata sajada. Fi ƙararin makin, aka aje mutum a wani matabbaci tsararre, shine mahaifa, wanda Allah ya ƙaddara shi sai ya saka ya sa a saka shi a mahaifa, sai Allah ya tsare shi, ba hanyar da wani abin da zai cutar da shi zai sami hanyar shiga wurin. Shine ƙararin makin, matabbaci amintacce. Faja'alahu sami'an basira, ya sanya ɗan adam ya zama mai ji ko mai gani, ba'da an lam yakun shay'an mazkura, bayan da da ba a san shi ba, ba shi. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Shin wani lokaci bai zo wa ɗan adam ba da ba shi a lokacin, ba a maganar shi, ba a tunanin shi? Ai an yi lokacin ko da da ba mutum. To aikin Allah ne ya shirya wannan, ya fito da mutum. Wali kulli ma yahtajuna ilayhi, da dukkan abin da mutane suke buƙata zuwa gare shi, wa yamlikunahu, ko na koma da baya. Wa ja'alahu sami'an basira ba'da an lam yakun shay'an mazkura. Wa sharrafahu bil ilmi, Allah ya ɗaukaka mutum da ilimi, wan nuɗiq wa ta'limi, da karantarwa. Da ilimin nan ne Allah ya ɗaukaka kakanmu Adam akan mala'iku. Fa asjada lahul mala'ika, Allah ya sanya mala'iku suka faɗi suka yi ma Adamu sujada. Da ilimi ne an tambaye su An bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Ku ba mu labarin wa'annan in da gaske kuke yi cewa ku ne kuka fi antum akramu alayya. Suka ga ba su san wannan abin ba, suka kaskantar da kansu gaban Allah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Aiki tabbata gare ka ya Allah, ba mu da ilimin sanin wannan sai abin da ka sanar da mu, kai ne mai sanarwa dama, mai cikakken hikima. Allah ya ce ya Adamu anbi'uhum bi asma'iha, kai Adamu ba su labarin sunayensu. Adamu ya faɗa ma mala'iku wa'innan abin, wannan sunan shi kaza ana kaza da shi, wannan sunan shi kaza ana kaza da shi, wannan sunan shi kaza ana kaza da shi. Kun ga sun kaskanta gaban Allah, gaban Adamu alaihi salatu wassalam, wanda da suna cewa lam yakluqu rabbuna akramu minna, ubangijin bai halicci wasu da suka fi mu karamci ba, me yasa Allah zai halicci dan adam? To gashi ya jaraba su kuma ya sa dan adam din ya kure su, su sun gaza shi ya faɗi. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, bayan da Adamu ya ba su labarin sunayen, qala alam aqul lakum inni a'lamu ma la ta'lamun, ban gaya muku ina sanin abin da ku ku sani ba. Suka sallama wa Allah. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu, muka ce mala'iku to ku faɗi ku yi mashi sujada. Suka faɗi suka yi ma Adamu sujada, illa iblis, sai iblis kawai lam yakun min as-sajidin, shi bai zama cikin masu sujada ba. Amma dukkan mala'iku sun yi ma Adamu sujada. Kun ga wannan ba ƙaramar ɗaukaka ba ce a gare shi da mu zuriyan shi gaba ɗaya. Don haka Allah shi ne masanin kowa da komai, shi ne mahalicin komai. Wa sharahu bil ilmi wa ta'alim wa khalaqa biyadihi alkarima Adam. Allah ya halitta Adam da hannunsa mai karamci, abal bashar, shine uban mutum. Wasawwarahu wasawwara jussatahu, ya suranta jikin ɗan adam ko jikin Adam. Wa nafaka fihi min ruhihi, ya hura masa rai. Wa asjada lahu mala'ikatahu, ya sanya mala'ikunsa suka faɗi suka yi masa sujada. Wa khalaqa minhu zawjahu, ya halicci matarsa daga gare shi, ya balli ƙashin haƙarƙarin Adamu na hagu na ƙasa, ya halicci Hawwa'u. Allah ya sa wa Adam bacci, sai ya farka kawai sai ya ga mace a kusa da shi. Adamu sai miƙa hannu zai taɓa ta, Allah ya ce to ba da sadakinta tukun. Sannan Allah ya ɗaura mashi aure da ita. Su biyu ne a duniya suke hayayyafa, hayayyafa kowane haihuwa ‘yan biyu. In an haifi ‘yan biyu maza, haihuwa na gaba sai a haifi ‘yan biyu mata. Haka Allah ya tsara abin. In sun girma sai a haɗa Hassan da Husainan can, sai a haɗa Husainin nan da Hassana, haka aka riƙa haɗawa har aka kawo kan Habilu da Ƙabilu da Ikilima da Lawisa, da Allah ya nufin fitar da mu duniya. Kun ga a wancan lokaci tun da ba mutane a duniya, Allah ya halatta uwa ɗaya uba ɗaya kuma su yi aure kuma su zauna lafiya. Har sai da duniya ta faɗi ta yawa ta yaɗu, sannan aka haramta auren dangi na kusa na alaƙa na jini irin wancan.
Aka buɗa. To Allah subhanahu wata'ala shi ya yi wannan aiki. Shi ya halitta Adam ɗinnan da hannunsa, ya sawwara jikinsa, ya busa masa rai, ya halitta masa matarsa, ya sa mala'iku suka yi masa sujada. Wa khalaqa minhu zawjahu Hawwa, ya halitta masa matansa Hawwa. Hawwa ɗinnan ita ce ummul bashar, ita ce uban kowa. Ba a taɓa halittar mace kyakkyawa kamar Hawwa'u ba, kuma ba za a ƙara halitta ba sai dai a aljanna. Ba a yi mace kamar Hawwa'u ba. Wacce aka ce ta yi kama da Hawwa'u wajen kyau kusa ita ce Saratu, matar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda Fir'auna Imru'ul Qais ya ganta ya ruɗe ya rikici lokacin da mutanensa suka kore shi daga garinsu Iraki, ya taho Misra, sai ‘yar uwarsa ce Hawwa'u, Saratu, sai ta yadda da shi, ta aure shi, ta biyo shi. Sai Lutu alaihi salatu wasalam, su uku ne gaba ɗaya ƙasa masu imani. Da suka shiga Misra suka sauka gidan wani mutum, mutane suka ga Saratu sai suka rikice. To shi sarkin dama bai yadda ba talakan shi ya kasance yana da matan da ta kai matarsa kyau, ba ma ta fita ba. Ana mashi farautar mata a duniya ana kawo mashi. Don haka sai aka kama rige-rigen zuwa wurin sarki a bashi labari. Don wanda ya ba sarki labarin mata har ya aure ta, kun ga shi ma ai ya zama babba, sarki zai girmama shi. Inna hahuna rajulun lahu min ajmalin nisa. Yalla bai, an goma an yi bako ya sauka, ya zo da wata matan da ba mu taɓa ganin mace mai kyanta ba.
Alaikum assalam. Iraq ba Iraq ba, Misra. Annabi Ibrahim shine asalin shi mutumin Iraq. Annabi Ibrahim shine ya koma Misra bayan da aka kore shi, aka jefa shi a wuta bata ci shi ba, ya ce to inni zahibun ila rabbi sayahdin, ni zan bakku in koma ga ubangiji na. Shine ya bar Iraq ya dawo Misra. Ka gane abin da ake cewa? Yawwa, duk sarkin da ya sarauci Misra sunan shi Fir'auna, kuma suna nan da yawa har yau ɗin nan a museum ɗinsu. Don haka in ka je museum ka ce ka zo ganin Fir'auna ne, baka bambance ba, ka ce Fir'aunan Musa, sai a kai ka wurin kowane sarki. Sai ka ce Fir'aunan Musa, sannan a kai ka wurin wannan. Kamar yadda ya haka sarki, sunan sarki yake, kowa sarki ne ai ko? To Fir'auna sarauta ne. Ina fata mun gane. Fir'auna ya ce to a je a zo man da ita inganta. Aka zo aka gaya ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sarki na son ganin matan baƙuwan matan gidan nan. Annabi Ibrahim ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya shiga ya ce mata to sarki ya aiko yana son ganin ki, ki kyautata gaskiyar magananki, kuma kun yi miki tambayar cikin tambayoyin da zai miki, zai tambaye ki game da matsayinmu da ke, ki ce ke ‘yar uwata ce. Ki sani duniya duka ƙasar nan babu wani mai imani banda ni da ke. Shi kenan ya ce baƙo na jiran ki, za ku tafi tare. Shi sai ya kabbarta nafila ya kama roƙon Allah.
Ita kuma ta bi, suka je aka kai ta aka ɗaki aka aje ta, aka je aka gaya ma sarki. Sarki ya taso ya zo ya ganta. Da ya ganta sai ya rikice ya ruɗe. Ai bai tsaya wata wata ba, kawai sai ya kanta ya miƙa hannu zai kama ta. Ita kuma lokacin da ta shiga ɗaki aka aje, ita ma sai ta kabbata nafila ta fara. Shine sai ta ga wannan kafiri ya yi kanta, ta ce, ya Allah, na yi imani da kai a matsayin Ubangiji, na yarda da bawanka Ibrahim a matsayin manzo, mijina kakka bar wani mutum ban da shi ya taɓa ni. Shi ne da ya zo zai taɓa ta, sai Allah ya shokin ɗin shi, sai ya kawo makyarkyata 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 ya faɗi ƙasa. Sai kuma ta ji tsoro, in ya mutu ya ƙulu hiyar lati qatalahu, ya Allah, to in kuma ya mutu za a ce ni na kashe shi, ai shi ma bala'i ne ba kuwa. Sai Allah ya sake shi ya miƙe. Da ya ji shi wasai ya sami lafiya, sai ya kasa haƙura ya sake nufanta. Ta sake wancan addu'a, Allah ya sake kama shi, ya sake faɗi. Ta sake roƙon Allah, in ya mutu za a ce fa ni na kashe shi. Allah ya sake shi, ya sake jin lafiya, ya gaza haƙura ya sake nufanta. Ta sake addu'a, Allah ya sake kama shi. Ta sake roƙon Allah ya sake shi. Da ya tashi ya ji shi wasu sai ya waje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da ya ƙara nufanta lokacin Allah zai halaka shi. Karo uku sun isa. To ya tsorata da ita, sai ya tunanin ma aljana ce. Ya ce musu, innakum lan tu'tuni bi insanin, ba mace mutum kuka zo wanda ita ba, ku maza ku waje da ita. Ina ku yangin nan? Sai ya kamo Hajara, sai ya ce ku ba ta kyautan wannan, ku je tare da ita da mijin ku, sai don Allah kuma su bar man ƙasa na yau. Ya tsorata. Kun ji yadda aka yi Hajara ta zo gidan Annabi Ibrahim. Shikenan aka ba ta, sai ga ta ta dawo. Annabi Ibrahim ya ce ya aka yi? Ta ce raddallahu qaidul kafir ala naharihi wa akhdamana walidan. Allah ya mai da makircin makiri a kansa, har gashi ya ba mu kuyanga, amma dai ya ce mu bar ƙasan. Suka fice. Ya ce wannan shi ya fi sauƙi. Suka kunji yadda aka yi Annabi Ibrahim da Saratu da haɗe da Saratu suka fice daga Misira. Da Saratu lokacin nan tana kusan shekara 100 ba ƙwaya biyu, ba su taɓa haihuwa ba. Sai ta danna kishi, ta ce ma Annabi Ibrahim, ka saka ta a ɗaki ko Allah ya ba ka ɗa da ita. Ina ko saka ta ɗaki sai ga ciki. Cikin wane? Ismail alayhi salatu wassalam. Kun ji yadda aka yi. To daga baya sai kishi ya zo ma Saratu, yanzu duk zaman da muka yi haka za mu rabu. Wannan gashi da zuwanta har ta kama gida, ga ɗa namiji. To don Allah ya girmama ta saboda yadda ta daure da kishi ta ba shi dama ya aure kuyangan shi. Sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim ya ɗauke Hajara da ɗanta ya kai su dajin Makka, ya aje su can. Kun ji sassaran manzon Allah kuma ita taso ta nan, daga shi dangin manzon Allah suka faru, aka sami Kinan, aka sami Quraysh, aka sami Banu Hashim. Ta nan manzon Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To wannan haka aka yi. To ita ɗin fa bata kai 1 bisa 10 ko ɗarin kyan Hawwa'u ba, amma kun ga yadda ake rikice mata.
Ita ma daga baya Saratun sai Allah ya aiko 'yan saƙo aka ba ta bishara ko da cewa ita ma za ta haihu. Ta ce a alidu wa an ajuzun wa hadha ba ali shaika inna hadha la shay'un ujab. Wannan akwai abin ban mamaki, ni ne zan haihu ko zai ƙara wani auren ne ya ƙara haihuwa? Ga mijin nawa bakarare bai haihuwa. Allah ya ce a ta'ajabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Kina mamakin al'amarin Allah ne? Rahmar Allah da albarkansa su tabbata a gare ku, ya ku mutanen wannan babban gida. Lalle Allah abin godiya ne mai girma. Wannan na daga cikin gidaje uku da Qur'ani ya faɗe su Ahlul Bait a Qur'ani: gidan Annabi Ibrahim,
sai gidan sauran annabawa, in mun zo kansu za mu ji. Allah ya taimake mu. To aka halicci Hawwa uwar al'umma daga ƙashin haƙarƙarin shi. Fa anasa biha, sai ya sami abin ɗebe kewa da ita. Wa haddathu ko Annabi Ibrahim ya sami ɗebe kewa da ita Hawwa'u, ta zama mata mai kwantar mashi da hankali, mai ɗebe mashi kewa. Shine hikima. Amma asalin halitta dama ai namiji ne Allah ya halitta, shine zai juri kwaramniya, shi zai juri wahalan da za a yi. Tunda Allah ya ce mun halicci mutum ne dama don ya wahala, kadhan famulaqihi, wannan wahalan ko kana so ko ba ka so sai ka gamu da ita. Kuma yadda kake jin kana wahala yanzu, kana shiga damuwa, shugaban ƙasar Najeriya bai shiga wannan damuwa, ya ma fi ka, ya ma fi ka shiga damuwan. Kakka ɗauka wai da ka haye shi kenan kai ka huta, ai wahalan ta fi a sama. Gwamnan Kaduna ya fi ka wahala. Suna nan gwamnonin nan da yawa ko bacci ba su iyawa. In za su yi bacci fa sai in an masa allura ko sun sha wani magani. Wani ke ba mu labari ya ziyarci wani abokin shi gwamna. Da suka je suka zauna, AC ya kama su, shi ya bingire kawai kama bacci, ya ji sanyin AC. Gwamnan ya ce, ka amma ka ban sha'awa, ya zai yi inda irin ka ya sauka a gwamnan? Da zuciyar ɗan adam ba zai ta yi wa ai. Ya ce ni wallahi in ina son in bacci sai an man allura. Kuma za ku gani gwamnonin nan sai a kai ƙarfe 4 na asuba, ajanda ne, wa'innan za su shigo a gana da su su fita, wa'innan za su shigo a gana da su su fita, har gari ya waye.
Malam, wannan kaga ƙarfe ai ba mu abin da za mu zo mu zauna ƙarfe 2 na dare wallahi. Kuma muna gama muna ƙarfe 2 na dare ya fito wani mitin, kuma suka shiga kwata su zo su a za su wani mitin kuma.
Eh.
2 na dare aka ba mu.
Ai ba su bacci, wahala ne. Da kai da kake burin abin da za ka san wahala sai ka ce ka haƙura, ka hutar da kanka. Ina? Shi ne, ai wahalar mulki ne, wahalar mulki ne. Yana daga cikin abin da ke sa mutum ya furfure dama, wahalar mulki. Allah ya sa mu dace. Wa askanahuma jannatahu, ya zaunar da su a cikin aljanna. Wa asbaga alaihima ni'amatahu, ya zuba musu ni'imominsa. Summa ahabadahuma ila al-ardi, sa'an nan Allah ya sauko da su daga aljannan zuwa ƙasa bayan sun saba sun ci ɗan itacen da Allah ya hana su ci. Sheɗan ya zuga su kamar yadda Ƙur'ani ya ba mu labari.
Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Shedan ya rantse masa da Allah cewa ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajarati illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin. Shine wa qasamahuma. Ba abin da yasa Allah ya hana ku cin ɗan itacen can, sai kuna cin wannan ɗan itacen za ku zamanto mala'iku, yadda mala'ikun aljanna suke, kuma kun zama mala'iku, ko kuma kuna ci za ku dawwama ba mutuwa. To wanda ya shiga aljanna ya ga ni'iman aljanna, aka ce mashi ga hanyar da za ka dawwama a cikin aljanna, zai bi ko ba zai bi ba? Zai bi. Don haka suka bi. Kuma na biyu, a wannan lokacin ba a taɓa saba ma Allah ba, ba su tunanin za a saba ma Allah ba, su san shaidan in can da ya ƙi sujada Allah ya tsine mashi ba, Allah ya fidda shi aljanna, ya roƙi Allah ya dawwama, Allah ya ba shi ila waqatin ma'lum, ya kuma rantse ma Allah sai ya halaka ƴaƴan Adamu. Hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Ya rantse sai ya dawo aljanna da wata sifan, shi ya zo yana musu wannan rantsuwan. Don haka suka ci itacen. Ita mace mai rauni, malamai suka ce a wani asar ko Isra'iliyat, Hawwa'u ta ci ta haɗiye. Adamu yana taunawa yana shawara kafin ya haɗiye, mala'ika ya riƙe shi. Wannan asar Isra'iliya ne na ce. Shi yasa aka ce maza suna wani abin nan a nan ko? Wai a Isra'iliya ɗin, wai loman Adamu ne da bai haɗiye ba. Ita ko Hawwa'u da ta haɗiye, shi yasa mata suke ƙunzugu inda ya shige ciki. Amma Isra'iliya ne. Allah ya samu dace. Shikenan, summa ahbada kuma ila al-ardi, da suka bi umarnin shaidan suka ci wannan ice, sai Allah ya saukar da su. Suna ci sai Allah ya tsiraitar da su, don wai saɓan Allah bai sa kayan aljanna, su suna cikin kayan aljanna. Suna cin ɗan itacen sai tufan jikinsu sai ya zube. Adamu ya kalli Hawwa'u tsirara, Hawwa'u ta kalli Adamu tsirara. Wa dhafiqa yaksifani alaihima min warqil janna, sai suka ji kunyan juna, sai suka kama tsinkan ganyaye suna kare tsiraicinsu a aljanna. Tunda mai saba ma Allah ai ba zai sa kayan aljanna ba. To amma haka Allah ya kaddaro rayuwar. Sai Allah ya ce to ku sauka koma ƙasa, za ku yi wani lokaci na zama a ƙasa, za ku zubar da zuriyan ku tuka. Dama ba dukkansu ba ne ‘yan aljanna, akwai ‘yan aljanna, su za ku dawo tare da su. Su waɗanda ba ‘yan aljanna ba kuma za su zame su daga can, za su yi wuta. To kun ji abin da ya faru a cikin ilimin Allah. Na'am.
Shi wannan ganye wato da suka samu suka yi jikinsu. Kamar yanzu sauran yare da muke zuwa a Najeriya masu irin shi wannan rufe ganye har yanzu. Inda har yanzu akwai wuraren da suka rufe ganye.
Su ci gaban
Watan asali ai watan sun san ya samu asali ke.
Ci gaban bai kai masu ba su har yanzu. Ci gaba ne bai kai masu ba. Ai kaga ko da Turawa suka zo Najeriya sun sami arewa ana bargo da gwado, muna da kaya da tufafi. Su annan kudu su tsirara suke. Turawa suka kawo masu gajeren wando har suka san su sa. Mu kuma wani ci gaba ne sai mutum ya aje malin malin ya sa gajeren wando.
Da ci gaba ne wannan ko ci baya? Mu ne muke mai da kanmu baya. Su Turawa sun same su tsirara, mu sun same mu ana saƙa, ana komai, muna da auduganmu, muna nomawa, muna da ci gaba da masarauta da shugabanci. Don haka su ma lokacin da za su bar ƙasar nan suka ce to shugabanci ya tsaya a arewa. Sun karanta lokacin kakanninmu na da adalci, ko ba su da ilimi su suna da girma, suna jin kunyan mutum ya abin kunya. Wannan ba mu labari ce kakanninmu in suka je siyo goro ko wani kaya a Lagos, Yarbawa sai su rubuta kuɗin su aje kawai su tafi. In suka zo suka duba su ga kuɗin, sai mutum ya ɗiba ya ɗiba, sai ya aje kuɗin ya kwashi kayan ya tafi, ba mai kayan a wurin. Yanzu ana haka?
Saboda akwai ƙarfi ai duka ma wasu wuri da wuri da muka tsara a ibada suna yi haka, za ga ba kowa a wuri, amma sun kasa doya, kwakwa ne, lemu ne, abarba ne, duk goro ne, gida ma gida ma ya shi ba barba ne. Za ka shi kawai kuɗin nan a wuri sai ka ɗauka ko ka ajiye ka tafi abinka.
To ba a masu abin nan? Ni da ban taɓa jin ba wanda ya ce har yanzu ana yi ba, amma kakanninmu tabbas sun yi haka ne. Yanzu ai mutum sai ya zo ya kwashe kayan ya gudu ya tsere. Suna ganin gaskiyan mutanenmu. Akwai riƙon amana da gaskiya a da, yanzu ta yi nisa, ta yi nisa. No.
Cin wannan ganye a da suka yi da Hawwa'u da
Eh, ɗan itace.
Dalilin da yasa aka fito da su duniya.
Eh.
Shi dama haka Allah ya kaddara dama.
Haka Allah ya kaddara dama. Dama ai sabab ne. Ba shine satin da ya wuce ne gaya muku yanda Annabi Musa ya ji ‘yan aljanna ba. Yanda aka yi Adamu ya yi sanadiyyan muka baro aljanna, ya ce Allah haɗa da Adamu in ƙalubalance shi. Mun yi wannan bayanin rana ita yau. Ƙarshe Adamu ya ce mashi ka karanta attaura? Ya ce na karanta attaura. Yaushe aka halicci aka rubuta attaura? Yaushe aka halicce ni? Musa ya ce an halicci attaura bayan shekaru 40, dubu ne shekaru 40 ko? Sannan aka halicci Adamu. Ya ce to a cikin attauran ka karanta cewa zan saba ma Ubangiji ko ba karanta ba? Ya ce na karanta. Ya ce to abinda aka rubuta shekara 40 kafin a halicce ni kake so in canza? Dama yana rubuce, kana so in canza? Musa sai ya shiru ba amsa. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Adamu ya ƙure Musa. Sai Adamu ya ƙure Musa. A nan wannan tattaunawan ta kawo ƙarshe. Tunda abu ne dama rubutacce. Walaƙad ahidna ila adama min qablu ko fanasiya walam najid lahu azma. Mun jarabci Adamu kafin haka sai ya manta da umarnin da muka bashi, ba mu same shi da azama ba, don haka baya cikin ulul azmi min rusuli. Wasbir kama sabara ulul azmi min rusuli wala tasta'jil lahum. Ulul azmi min rusuli guda biyar ne. Walaqad akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Wannan manzannin babu kaman su kwata-kwata. Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa su ne shugabanni, su ne ulul azami, amma ba Adamu a ciki. Wannan ne dalili, ina fata mun gane. Na'am.
Kamar Adamu da
Na'am.
Su ne asalin duniya ba shi.
Eh, duk kowa da kowa su ne. ‘Ya'yansu guda huɗu, da Samu da Yafis da Hamu da Kana'an. Kana'an ya zama tsinanne, Allah ya la'ance shi, aka natsar da shi a ruwa. Wa'innan uku, Yafis shine ɓangaren Larabawa, sa'a a Turawa Yafis, Samu shine ɓangaren Larabawa, Hamu shine ɓangaren mu baƙaƙe. To ‘ya'yan Adamu ne duka duniya. Na'am. Mu ci gaba? To. Lokacin da ai mun faɗi, satin da ta wuce mun faɗi, lokacin da Allah zai halicci Adam sai da ya ɗibo kowane ɓangaren nau'in ƙasa, da fara da ja da baƙa da kowane ɓangare. Don haka wanda aka halicce su a ɓangaren baƙar ƙasar sai su zama baƙaƙe, wanda aka sami farar ƙasar sai su zama farare, waɗansu jajaye, duka duka ƙasa ne. Adamu kanshi daga baƙaƙen yake, ya fi kusa da baƙaƙe fiye da jajaye.
Haka nan kuma a cikin annabawa akwai baƙaƙe su ko dukansu larabawa ne?
Babu baƙi, babu baƙi. Duk Larabawa da duk an yi su kala-kala, amma ba baƙi a cikin annabawa. Sai dai baƙaƙen sun yi ɗaukaka, iya ɗaukaka. An yi lokacin da su kansu Larabawa ke cewa mun fai sakaci, yanzu wa'innan 'ya'yan bayi sun zama su ne masu tafiyar da ilimin duniya, malamai na duniya baƙaƙe ne, asalinsu iyayensu bayi ne. Su da kansu Larabawa suna faɗin haka. Makarantu da wuraren da ake karatu, manyan malaman baƙaƙe. Ata'u bin Abi Rabah shine babban malamin Abdullahi bin Abbas, ya ce shekara na 20 a masallacin manzon Allah, nan ne makaranta ta, nan ne gidana, nan ne komina, sai da ya shekara 20 shi ya zama babban ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas, shi ya zama mufti a Madina, ba kaman shi. Asalin uban shi bawa ne. To an samu wannan. Don haka da baƙin da farin da jan da kowanne dai matsayi ɗaya ne, asali Adamu ne da Hawwa'u. Ina fata ka gane. So babu wani bambanci. Allah ya taimake mu. Shikenan, wa an shara biha wahdahu ko wa askanahum aljanna wa asbaga alaihima ni'amahu, Allah ya saka musu ni'imominsa. Thumma ahabatahuma ila al-ard, sanan Allah ya fitar da su zuwa ƙasa bayan sun ci wannan ɗan itace. Lima sabaqa, malam ya ce saboda abin da ya riga ya gabata fi zalika min hikimatil Hakim, na hikiman Allah mai cikakkiyar hikima. Shi yasa Allah ya sanya sanadiyan ya zama haka. Wa ba'asa minhuma rijalan kasiran wa nisaa, Allah ya yaɗa maza da mata masu yawa. Wa qasamahum bi qadarihi, ya raba mutane da ƙaddaransa al'azim mai girma, ma'aluhan wa ri'aya, ya sanya wasu masu shugabanci, wasu kuma mabiya. An gane wannan? Wa fuqara wa aghniya, wasu talakawa, wasu mawadata. Wa ahraran wa abidan, ya sanya wasu 'ya'ya, wasu bayi. Wa hara'ira wa ima, bayi maza kenan, hara'ira kuma kuyangi, ɓangaren mata kenan. An gane ko? ‘Ya'ya wa ima da kuyangi. Wa askanahum arja al-ard, ya zauna da su sararin duniya sashi daban-daban. Wasu suna America, wasu na Najeriya, wasu na Saudiya, wasu na wurare dai ko ina, kamar yadda muke kallon duniyan a yau.
Duliha wa ardiha, tsawon ƙasan da faɗinta, haka ya rarraba bayinsa gaba ɗaya ya zaunar da su. Wa ja'alahum khala'ifa, ya sanya mutane suka zama su masu mayewa. Ku zo ku gama rayuwar ku wuce, wasu zo su maye muku, wanda da ba mu ba ne a garin nan ko ina wanda suka fara zama garin sun tafi, wasu suka zo suka tafi, iyayenmu suka zo su ma sun wuce, saura mu ma za mu wuce mu bar 'ya'yanmu su ma su zo su wuce, haka dai har duniyan ta ƙare. Haka Allah ya tsara rayuwar. Allah ya taimake mu. Ya khaluhul ba'd ba'd, sashi na mai masashi, ila yawmil hisabi, haka za a ci gaba har dai ranar da za a yi ƙididdigan aiki. Wal ardi, za a gitto alal alim, za a gitto ga Allah masani, alhakim, mai cikakken hikima. Wa sakhara lahumul anhara, Allah ya hore ma bayinsa tekuna, min sa'iril aqtari, a wasu ɓangaren ba ko ina ba, ya hore tekuna a wasu ɓangaren. A tashaqqal aqalimi ila al-amsar, Allah ya buɗe birane da ƙauyuka, ma baina sigarin wa kibarin, wasu manya wasu ƙanana, ala miqdaril haja, bisa gwargwadon buƙata, wal autar, da birane. Wa anba'a lahumul uyuna, ya bubbugan ma mutane da idanuwan ruwa, wal abar, da rijiyoyi. Wa arsala alaihimus sahaiba bil amtar, Allah shi ke sauko da girgije ya kwararo ruwa ma mutane su sha, dabbobinsu su sha, ƙasa ta sha, ta yi taushi, ta kumbura, ta tsatsage, su hahaƙa su yi shuka, abinci ya tsiro ya yi kamar yadda muke a yanzu. Yanzu kun ga ana ta kice-kicen dawo da abinci cikin gidaje a ɓoye, to wannan aikin Allah ne. Fa ambata lahum sa'ira sunuhil zar'i, ya fitar musu da abubuwan tsire nau'i nau'i, wasimari, da 'ya'yan itatuwa nau'i nau'i, gashi nan kamar yadda muke gani. Wa atahum min kulli ma sa'aluhu, ya ba su duk abin da suke buƙata suka roƙe shi, bilisani halihim, da kowanne irin harshen da suke magana da shi suka roƙe shi, ya ji ya amsa musu kuma. Wa qala lahum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu a cikin suratul Nahl, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku ƙirƙige ni'imomin da Allah ya muku ba za ku iya ba. Ku zauna kuna rubutawa Allah ya mana kaza ni'ima ce, ba za ku iya ba. Da dukkan tekun duniya za su zama tawada, dukkan itatuwan duniya su zamanto alƙalami, a feƙe su gaba ɗaya ana taɓawa ana rubutawa, tekun zai ƙare ya ɗige, itatuwan duniya za su karereye sun gama aikin alƙalamin, a ƙaro kamansu ba za su isa ba, in ji Allah, ba za su iya rubucewa ba. Don haka ni'imomin da Allah ya mana suna da yawa, duk su ake ta lissafa mana. An gane ko? Ana ta lissafa mana su ne. To da za mu lissafa ba za mu iya ba. Wani ni'iman na nan kana tare da ita, baka san ni'iman ba ne, sai ta ɗan gushe a wurin sai ka gane, a ashe abu kaza ɗin ni'ima ce, ban sani ba, kai baka ma sani ba. Sai ta kauce daga wurin sai ka gane. An gane ko? Allah ya ce a cikin suratu Ibrahim, innal insana da zalumun kafar, lallai mutum mai yawan zalunci ne ko mai yawan kafirci ne. Fa subhanal karimil azim, sarki su tabbata ga Allah mai karamci mai girma, alhalim mai cikakken haƙuri. Wa kana min a'azami ni'amihi alaihim, daga mafi girman ni'imomin Allah gare su, wa ihsanihi ilaihim, da kyautatawa shi ga bayansa, ba'ada an khalaqahum, bayan halitta da yayi ban bashi komai ba, wa rizqihim, da azartawa da yayi ga waɗanda ya so ya azarta, Na arzikin duniya wanda ba sa ƙididdiguwa su ba in za a lissafta. To Allah bayan wannan wayassara lahum subula, ya sauƙaƙe ma mutane hanyoyin rayuwa, wa an ɗaƙahum, ya ba su furuci suna magana da shi, an arsala rusulahu ilaihim, ni'ima ta gaba sai ya aiko musu da manzanninsa zuwa gare su, su zo su yi musu bayanin hanyar rayuwa da shi yake so a bi, ba yadda mu muke so mu yi ba. Wa anzala kutubahu, ya saukar da littattafansa alaihim a kansu, mubayyinatun halalihi, suna musu bayanin halalin su wa haramihi, da abin da ya haramta, wa akbarihi, da labarinsa, wa ahkamihi, da hukunce hukuncensa, wa tafsili kulli shay'in, suna rarrabe mana komai fil midani wal ma'adi, a nan duniya da lahira makoma, ila yawmil qiyama. Haka nan za a ci gaba da wannan irin rayuwa dai har ƙarshen duniya, har tashin ƙiyama. Allah ya taimake mu. Lokaci ya yi ko? To mun zo kan paragraph, sai mu tsaya nan, da fatan Allah ya albarkaci abin da muka faɗi, ya ba mu ladan gaba ɗaya, ya yi mana kurakuran da muka yi, taimake mu. Na'am?
Ina da wani tambaya.
To tambaya.
Shi Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi yana da cikin dangi ne na Annabi Ibrahim.
Annabi Muhammad?
Ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Ai na faɗi lokacin kayi gyangyaɗi. Ana ce Allah ya ce ɗauke matarsa Hajara da ɗansa Ismail ya kawo su Bakka. Lokacin Makka ana ce mata Bakka. Ka gane? Me yasa ake ce mata Bakka? Me ma'anan Bakka? Wacce take karya wuyayen maƙiyan Allah. Tabukku anaqal jababira.
Daga baya da aka mai ita da mimun ta zama Makka.
To Annabi Ismail nan ya zauna
da mahaifiyarsa, nan guzurinsu ya ƙare, suka yi ta wannan
wahalan da dawafi suna neman ruwa, Allah ya kawo musu, aka sami ruwan Zamzam. Su ba Larabawa ba ne, sai ƙabilar Larabawa na Jurhum suka zo suka gano su, suka roƙi Hajara, suka ta yadda ta ce ku zauna, amma ruwa dai nawa ne, ka a taɓa min sai na izini na. Ka gane? Shikenan suka zauna a nan, sai suka ci gaba da rayuwa. Annabi Ismail har ya girma, har suka ba shi auren ƴarsu. To tunda su Larabawa ne, tunda mafi yawan su Larabawa ne, shi ko shi da maman shi ne ba Larabawan ba, sai ya zama Balarabe. Muke sha maimaita, Larabawa ɓangare uku ne. Akwai al'arabul ba'ida. Al'arabul ba'ida su ne Samudawa da Adawa. Su sun ƙare, ba su yau a duniya, Allah ya girbe su, ya tumɓuke jijiyansu, ya zubar, an kashe su. Sai al'arabul ariba, su ne irin su Jurhum ɗin. Ka gane? Su ne Larabawan asali. Sai al'arabul musta'ariba, Larabawan da suka larabce, irin su Annabi Ismail, inda su asali ba Larabawa ne, sun ji larabcin ne. To nan ne aka sami zuriyar manzon Allah tana ta tafiya, har aka zo kan Kinana, har aka zo kan Qurayshawa, aka zo kan Abdul Muttalib, aka zo kan Abdullahi, aka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gane? To Allah ya yafe mana, ya datar da mu.
Sai ka fara ci gaba da bayani da kake, akwai ɗan sauran da nake so ka kamar yadda waɗansu rubuce-rubuce suke ta yi, mutane ɗan suna gani a kansa. Ake ta ɗan magana kan wani ya rubuta Muhammadu Sanusi mai naɗe makamacin da haka ne yana takawa. Sai abin ya dinga yawo da a duniya. Sai na ji wani malami yana cewa idan mutum ya sa ma ɗanshi Muhammadu, in ya zage shi, to ya yi da shin haka ne wasu a sauka da Muhammadu?
Ai zagi gaba ɗayan ta dama ba ki. Shi ne ce zagi ita gaba ɗayan musulunci ya hana. Sibabul muslimu fusuqun, ba Muhammadu ba kowane ne dan in ka zage shi ai kai laifi ne. Kuma zagin ɗa gara ka sami reza ka yanyanka shi, ya ji zafin rezan ya yi kuka, ciwon zai warke ko ba zai warke ba? Zai warke ko? Amma in ka zage shi, wannan zagin na nan yana mashi na kasu a rayuwarsa, zai hana shi arzikin shi. To balle manzon Allah mai suna irin nashi. To haka in ka sa mashi suna na manzon Allah musamman, to ka kyautata sunan, ka kyautata. Manzon Allah ya ce wanda ya sami ƴaƴa maza biyu ko uku bai sa ma ɗayansu Muhammadu ba, ya jahilci ilimi. Ana so Muhammadu su yi yawa ne a cikin mu. An gane? To wannan gaskiya ne, ba a zagi, laifi ne. To shine na ƙara maka na ce ba shi kaɗai ba, kowa ka zaga dama ba kyau. Bai kamata kana uba dama kai zagi ba. Allah ya sa mu kame.
Eh. Ya an samu ya shi da kadaici
Eh, sai kai mashi hukunci, amma ba zagi ba. Bai hana aika ka yi abin da zai zama mutumin kirki, ba ka barin shi ya lalace. Wannan ladabtar da shi kuma ya inganta, halal ne. Ka ladabtar da shi amma ba ta hanyar zagi ba. Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya ba mu ladan wanda muka yi daidai, ya ji kan mahaifanmu, ya ji kan magabatanmu. Allah ka ji kan Isa. Isa ya rasu, to Allah ya yafe mashi, Allah ya yafe mashi. Ya rasu yana wahala na taimakon kanshi da kanshi. Mun ga dai bai da wasa wajen neman halal, bai da wasa wajen kula da iyalan shi. Ya miƙe ya tsaya tsayin daka, kamar yadda na ji jiya wani na bayani nan ne ko kuɗin makarantar yashi ma sai ya biya na shekara guda, shi kaɗai ne. Ya ce ya ga yana yin haka duk da yaran da yawa, amma don kulawar shi wajen tarbiyyarsu ko ciyar da su kuma halak. To Allah ya sa ya dace, Allah ya sa ya dace, kuma Allah ya datar da mu, ya azurta mu da mutuwan shahada. Sa iyayenmu na magabatanmu da suka gabata suna cikin hutu da rahama, ya haɗa mu da su a hutu da rahama, ya haɗa mu a gidan aljanna. Damuwarmu a ƙasar nan Allah kai muna maganinta, na yan Boko Haram da yan garkuwa da yan informa da miyagun gwamnati, Allah kai mana maganinsu. Ka ba mu ikon yin ma gwamnati biyayya, ka shirya mana da ita, ka shirya mana da ita, ka ɗora ta akan daidai, ka sa mata tausayin mu da kishin ƙasar mu. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.